Ziyarci ma'aiki a matsayin wai kai mai ziyarar kafi wannan. Wannan duk wani baubauci ne. Wa hadha ayran laysa bi shay'in, cewa wannan shi ba wani abu ba ne. Iz laysa kullu za'irin bi hadhihi sifati, ai bai zama ma duk wani mai ziyara yana da irin wannan siffa cewa wanda ka je ka ziyarta ai ka fi shi, ba zai zama haka ba. Wa laysa hadha umuman, wannan bai zama abin da ya game ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وقد ورد في حديث أهل الجنة زيارتهم لربهم، ولم يمنع هذا اللفظ في حقه تعالى. وقال أبو عمران رحمه الله: إنما كره مالك أن يقال طواف الزيارة وزرنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم لاستئمال الناس ذلك بينهم بعضهم لبعض، وكره تسوية النبي صلى الله عليه وسلم مع الناس بهذا اللفظ، وأحب أن يكث بأن يقالوا سلمنا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qad warada fi hadisi ahlul jannati, haƙiƙa hadisi an samu hadisi da ya zo yanda ziyaratuhum li rabbihim, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa 'yan aljanna idan sun shiga aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙa ware musu lokuta suna ziyartar shi. Walam yumna'ana hadha lafazi, amma kuma kaga ba a hana mu faɗa wannan lafazi ba cewa 'yan aljanna za su ziyarci Allah Tabaraka wa ta'ala. Fi haqqihi ta'ala, a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ba a hana ba. Wa qala Abu Imran rahimahullah, Mala Abu Imran yake cewa innama kariha Malikun an yuqala dawafu ziyarati. Abinda Imam Maliku a nan yake ganin karhancin shi, yake ganin bai kamata a riƙa faɗa ba, shine dawafu ziyarati, wanda za su je kabarin ma'aikin Allah sun maida shi kamar gurin dawafi yadda ake wa ɗakin Allah dawafi. In aka haka an shigo da wani abu daban. Amma a je a ziyarci ma'aikin Allah abu ne da yake wajibi ko mai fifiko mai farala. In ka je ka ce dawafi da sunan dawafi a kabarin ma'aiki, to shine Imam Maliku yake ganin karhanci. Duk da za mu karanta a nan gurin akwai malaman da suka ba da sigogin yadda ake ziyarar kabarin ma'aikin Allah, da yadda ake inda ake tsayawa, da yadda in ka je ka zauna za ka yi addu'a, ka fuskanci kabarin ma'aikin Allah, ka fuskanci alƙibla tare da ma'aiki a ciki. Duk za mu ga yadda malamai za su gaya mana a nan gurin. Amma dai da sunan cewa ɗawafu ziyara shine Imam Maliku yake ganin karhanci shi. Wa zurna kabaran Nabi sallallahu alaihi wasallama, da cewa mun ziyarci kabarin ma'aiki, lista imalin nasi zalika, saboda iyautar da wannan mutane suke yi tsakankaninsu da tsakankaninsu. Wa kariha taswiyatan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Imam Maliku yake karhanta daidaita ma'aiki da ake yi tare da mutane, sauran mutane. Shine Imam Maliku yake ganin bai kamata a daidaita ma'aiki tare da mutane da hadal lafazi, da wannan lafazi ba. Sai dai wa ahabbu an ya kussa, Imam Maliku yake cewa shi abin da ya fi so ake banta bi an yuqala, da za ku riƙa cewa sallamna ala nabi sallallahu alaihi wasallama, mun je mun yi sallama ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan kuma wa aidan har wa yau fa inna ziyarata, wa bai karanta shi ba ko?
وأيضا فإن الزيارة مباحة بين الناس، وواجب الشد المديء إلى قبره صلى الله عليه وسلم. يريد بالوجوب هنا وجوب الندب وترغيب وتأكيد، لا وجوب الفرد. والأولى عندي أن منعه وكرهة مالك له لإضافته إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه لو قال زرنا النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يكرهه، لقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد بعدي. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa aidan, kuma har yau, fa inna ziyarata mubahatan bainan nasi, ita dai ziyara mubah halas ce tsakankanin mutane. Ziyartar makabarta ma kowa ka je ka ziyarci shi abu ne halas. Wa wajibun shaddul ma'i ila qabrihi sallallahu alaihi wasallama, abin da yake wajibi ma ka ɗaura tafiya ta musamman dan ka je ka ziyarci kabarin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ka ziyarci ma'aiki, ka yi sallah, ka yi addu'o'i. Duk da wasu malamai suna ganin cewa wai idan har ka ce ka tafi ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wai kana matsayin mutum ne ma mai laifi, ko ƙasar bai halasta ka yi ba, sai dai ka ce ka tafi ziyarar masallacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi masallacin duk darajar da ya samu saboda ma'aiki ya sama. Kuma ziyarar ma'aiki in ka je annabi ka ziyarta, kamar yadda muka karanta. In ka ziyarci ma'aiki a yanzu kamar ka ziyarce shi ne yana da rayuwa. Ka gani ko? Kamar ka ziyarce shi ne ma. Yuridu bil wujubi huna, abin da ake nufi na wajabci a nan gurin da ya ce wa wajibul madiyu ila qabri sallama huna wujubu nadabi, wajabci ne na mandubi, wajabcin na mandubi ne. In ka sa kanka sai ka je ka wajabta wa kanka ka je ka ziyarci ma'aikin salama. Wata rigibin, kuma saboda kwaɗaitar da mutane ya zuwa kabarin ma'aikin, wata akidun da ƙarfafa su da aka yi, la wujubi faradin, a'a ba wajabci na farilla ba, cewa in baka je kabarin ma'aiki ba ka sarar da wani abu na farilla. Wal aula, amma dai abin da yafi indimu a wajenmu, an mana'ahu wa karahatu malikun lahu, cewa abin da yake karhanci a gare mu li'irafati ila kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wai raba kabarin da kai, wa annahu law qala zurnan nabi sallallahu alaihi wasallama, da ta kai na ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lam yakun makaruhun, to wannan bai zama makaruhi ba a faɗar Imamu Maliku. Wannan shi ma shine gaskiya. In ka tafi ziyarar Madina kawai ka ziyarci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Cewa annabi ya ce Allahumma la taj'al qabari wasanan yu'badu ba'di, kada ka sanya kabari na ya zama wani gurin bauta da za a riƙe shi ana yin bauta, ana bauta mas kabari na a bayan bana nan. Cewa an ziyarci kabarin ma'aikin sallama, an ziyarce shi ya zama wani guri, cewa ishtadda garabullahi ala qaumin ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi akan wasu mutane da suka riƙi kaburburan annabawansu suka zama masallatai. To kaga yanzu wannan waƙi yana tabbatar mana da cewa wannan hadisin ba na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba ne ba. Duk da wanda suka mallaki wurin kabarin ma'aiki yake a hannunsu yanzu ba wani mai ikon magana in ba su ba, suna akan wannan ra'ayi. Amma ina kabarin, yaya masallacin ma'aikin ya zama, ya makabartar ta zama? Gaba ɗaya makabartar baƙi a ɗin in ba ɗan guri da aka keɓe ba, gaba ɗaya ta zama masallacin ma'aikin Allah sallama. Kabarin ma'aikin ya zama shine masallacin. Idan an je masallacin ma'aiki an yi sallah a inda kabarin ma'aiki yake, ba yana nuna cewa an bautawa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba ne. Yadda ma'aiki ya nuna wannan gurin yana da girma, yana da mahimmanci, wadi wanda ya yarda shi musulmi ne, to wannan gurin na da girma a wajen ya je ya bautawa Allah a wannan wurin. Ba yana nufin ya bautawa Annabi Muhammadu ba. Ai Annabi Muhammadu Allah ya tsare al'umma da su bauta mata da sunan bauta, sai dai a girmama shi iyakar girmamawa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Wanda duk ya ziyarci wannan gurin, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan wanda bai ziyarci wannan gurin ba. Ziyarar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Na wuce gurin ko?
فهما إضافة هذا اللفظ إلى قبر والتشبه بفعل أولئك قطعا للزيارة وحثما للباب، والله أعلم.
Fahama irafatu hadha lafazi, sai ya kiyaye raba wannan lafazin ila qabarihi, ya zuwa kabari, wa tashabbihi bi fi'li ulaika, kuma kamanta da irin waɗannan ayyukan an yi haka ne qada'an lizari'a, an yi haka ne saboda qada'an lizari'a da kuma tsarewa ga wata ƙofa. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani.
وقال إسحاق بن إبراهيم الفقيه: ومما لم يزل من شأن من حج مرورا بالمدينة والقصد إلى صلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم والتبرك برؤية روضته ومنبره ومجلسه وملابس يديه ومواطن قدميه والعمود الذي كان يستند إليه وينزل جبريل بالوحي فيه عليه وبمن أمره وقصده من الصحابة وأئمة المسلمين والاعتبار بذلك كله صلى الله عليه وسلم.
Qala Ishaqa ibn Ibrahim al-Faqih, Malam Ishaqa dan Ibrahimu al-Faqih yake cewa wa mimma lam yazal, na daga ba abin da bai kamata a ce ya gushe ba, min sha'ani man hajja, ga mutumin da ya yi aikin hajji, al-mururu bil Madinati, da ka gama aikin hajji to ka wuce kawai ka tafi Madina, wal qasdu ila salati fi masjidin Rasul sallama, da nufin ka je ka yi sallah a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ziyarci ma'aiki, ka gano asaru na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa tabarruku bi ru'yatihi, kuma ka je ka nemi albarka da ganin kabarin ma'aiki, bi ru'yati rawdatihi, da ganin rauda ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa minbarihi, ka je ka ga wannan mumbarin ne ma'aiki ya taba hawa yayi huɗuba akai, wa majlisihi, ka je ka ga inda ma'aiki ya taba zama, wannan abu ne mai muhimmanci, wa malamisi yadaihi, ka je ka ga inda ma'aiki ya taba wasu abubuwa ya taba da hannun shi, ka je ka gani ka ce wannan gurin annabi ya taba da hannun shi, wa mawaqina qadamaihi, ka je ka gano inda ma'aiki ya taka da kafafuwan shi, da kanka ka je ka gano, wal amudul ladhi kana yasnudu ilaihi, ka je ka gano kundukuki irin ɗakin nan da ake na cikin masallaci inda ma'aiki yake zama ya jingina da shi, kuma mala'ika Jibril yana zo masa da wahayi a wannan wurin. Ai wannan ya isa girma ka je ka gano shi. Wa yanzu Jibrilu bil wahayi, inda Jibril yake zuwa ya sabka yana sabkar da wahayi a kai shi. Wa biman amarahu, da kuma abin da manzon Allah ya rayar na al'amarin addini, wa qasadahu min sahabati, da abin da suke nufi daga sahabbai, wa a'immatul muslimina, da jagororin al'ummar musulmi, wal i'tibaru bi zalika kullihi, ka je ka yi lura da wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Ai ya isa abin alfahari ka je ka gano shiga Madina kaɗai ya shiga abin alfahari, inda har kana ƙaunar manzon Allah, ka je masallacin ma'aiki ka taka ka ce nan ma'aiki ya taɓa taka nan gurin, ka taɓa abin da nan a ce Annabi Muhammadu ya taɓa taɓawa, ka ga inda ma'aiki ya taɓa takawa da ƙafafuwan mumbarin ya taka ya hau. Ai ya isa ban alfahari. Wa'annan kaɗai wallahi Allah ta yi mana wa man yu'azzim sha'airallahi, yana ɗaya daga cikin sha'airallahi. Dan ganin abin da ma'aiki ya taɓa ya isa abin girma a cikin addinin musulunci, ya isa abin da zai zama shaida cewa tabbas kai masoyin manzon Allah ne, kana kiyaye guraben da manzon Allah ya biya taka a kansu. Ka yi koyi da manyan bayin Allah na gari irin su Imamu Maliku, wanda ba sa taka garin Madina takalmi saboda girmama manzon Allah. Ya ce wane shi ya taka ƙasar da ma'aiki yake a cikinta kuma ya taka ta da takalmi saboda girmama manzon Allah. Wannan kaga ba wani hadisi da ya nuna cewa kar a taka Madinar da takalmi, amma saboda shi ya kai wata ƙololuwa a ganin girman manzon Allah, sai ya wajabta wa kanshi ba zai taka ƙasar da ma'aiki yake a cikinta ba ba takalmi, sai dai ya taka ta ba takalmi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وقال ابن أبي فديك: سمعت بعد من أدركت يقول: بلغنا أنه من وقف عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فتلا هذه الآية: إن الله وملائكته يصلون على النبي، ثم قال: صلى الله عليك يا محمد. من يقولها 70 مرة ناداه ملك: صلى الله عليك يا فلان، ولم تسقط له حاجة، صلى الله عليه وسلم.
Wa qala ibn Abi Fudaykin, Dan Abu Fidayk yake cewa sami'tu ba'ara man adraktu, ya ce na ji waɗanda na riska ni a rayuwata daga cikin sahabban ma'aiki. Ya ƙulu yana cewa balagna, ci ai labari ya riske mu annahu cewa man waqafa inda kabaran nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya je ya tsaya a gaban kabarin ma'aiki, fatala hadhihi ayata, ya karanta wannan ayar, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Thumma qala sallallahu alayka ya Muhammad. Ya faɗi wannan sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad. Man ya ƙulu ha 70 marratan, wanda ya je ya tsaya ya faɗi wannan so 70, na dahu malakun, wani mala'ika zai kira shi, sallallahu alaika ya fulan, shi ma wani mala'ika zai kira shi da sunan shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanka ya kai wane dan wane, Allah ya ji kanka, shi ma haka za a yi ta ambatan shi ana yi masa. Kuma walam tasqut lahu hajatun, kuma bai taba zuwa da wata buƙata ba, wannan buƙatar ta faɗi a banza, face da ya dawo Allah ya biya masa buƙatar shi. Shi yasa ake niƙar gari a tafi a yi ziyarar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, a yi addu'o'i, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Ya danganta ga irin zuciyar da ka je ka fuskanci ma'aikin Allah din. Ka tsarkake zuciyarka, sannan kuma ka kai makura a ganin girman manzon Allah. In ka je da duk addu'ar da kai Allah zai karɓa maka. Amma kada ka kudura a ranka kana ganin cewa ma'aiki ai mutum ne kamar kowa, kawai kai ka je ka ziyarci masallacin ma'aiki ne, sai ka je ka gama sharhole ka dawo, wanda ya addu'a a nan garin Daura ta fita ka shiga. Amma in dai ka je da wankakkiyar zuciya da ganin girman ma'aikin Allah, baka ziyarar kabarin ma'aikin Allah ka yi addu'a, addu'a ka ta faɗi haka nan, zaka ga gurbin ijaba nan take, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وعن يزيد بن أبي سعيد المهري قدمت على عمر بن عبد العزيز فلما ودعته قال لي إليك حاجة إذا آتيت المدينة سترى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فأقره مني السلام. قال غيره وكان يبرد إليه بريدا من الشام. قال بعضهم رأيت أنس بن مالك أتى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فوقف فرفع يديه حتى ظننت أنه افتتح الصلاة فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم ثم انصرف صلى الله عليه وسلم.
Wa an Yazid bin Abi Sa'id al-Mahari ya ce qadimtu ala Umar bin Abdul Aziz, ya ce wata ran naje wajen Umar dan Abdul Aziz, falamma wadda'atuhu, lokacin da na yi bankwana da shi, qala li, sai ya ce da ni ilaika hajatun, ni fa ina da buƙata zuwa a gare ka. Shi wannan Abi Yazida bin Abi Sa'id al-Mahari mutumin Madina ne, ya ziyarci Umar dan Abdul Aziz a Sham kenan lokacin yana halifa a can. Sai ya ce ma to fa ina da buƙata zuwa a gare ka, idza ataital madinata, idan har ka je Madina, satara kabaran nabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga kabarin ma'aiki. Fa aqarihi min salama, ka isan mun da gaisuwa ta gare shi, ka tabbatar mun da cewa ina sallama da taslimi ga ma'aikin Allah sallama. Qala ghairuhu, sannan wani yake cewa wa kana yubridu ilaihi albarida, ana ɗaukar yin buridi shine tafiyar kilomita 3 ko abin da ya kai sama da haka nan, dan ka je ka gano kabarin ma'aiki ka dawo. A mutanen da suke can kusa da shi ana tafiya a je a yi wannan. Mina Sham, daga nan har zuwa Sham. Qala ba'dhum, sashen wasu malamai suka ce ra'aitu Anas bin Malik, ya ce wai na ga Anas dan Malik ata kabaran nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji kabarin ma'aiki, fawa kafa sai ya tsaya, fara fa'a yadaihi, sai ya ɗaga hannayen shi, hatta zanantu annahu iftataha salata, har sai da muka yi tsammanin ya buɗe sallah ne zai yi. Fa sallama ala kabarin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi sallama kan kabarin ma'aiki, ya yi tsaye ya daɗe yana kallon kabarin ma'aiki. Sun man sarafa, sannan sai ya juya baya. Wa qala malikun fi riwayati
وقال مالك في رواية ابن وهب: إذا سلم على النبي صلى الله عليه وسلم ودعا يكف وجهه إلى قبر لا إلى قبلة، ويدنو ويسلم ولا يمس قبر بيده. وقال في المبسوط: لا أرى أن يقف عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم يدعو، ولكن يسلم ويمضي. قال ابن أبي مليكة: من أحب أن يقوم وجاه النبي صلى الله عليه وسلم فليجعل قنديل الذي في قبلة عند قبر على رأسه صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Malik fi riwayati Ibn Wahab: idza sallama ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, idan yayi sallama wa ma'aikin Allah sallama, wada a yayi addu'a, ya kifu, yana tsayawa, wa wajahu ila qabarin nabi sallallahu alaihi wasallama, fuskar shi kuma tana kallon kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana ta addu'a, la ilal qiblati, ba wai yana kallon alqibla bai kalli gaba da yi addu'a, a'a, zai sa kabarin ma'aikin Allah yana addu'a, yana roƙon Allah, amma yana tawassuli da kabarin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shine ya sa kabarin ma'aiki gaba yana kallo, ya ce la ilal qiblati, babu yana kallon alqibla, wa yadunu, kuma yana kusanta jikin kabarin, wa yusallimu, wa yana sallama a gare shi, wala yamassul qabara biyadihi, amma shi baya shafan kabarin ma'aiki da hannun shi. Duk da cewa sunna ce babba ka je ka ziyarci mamaci, ka ɗora hannunka akan kabarin ka yi addu'a. Wannan addu'a ce karɓaɓɓiya, wanda duk yayi haka Allah yana karɓa masa yin wannan addu'ar. Ka ziyarci kabarin ma'aiki, ka dafa, ka yi addu'a, abu ne mai kyau, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala fil Mabsudi, ya faɗa a cikin littafin Mabsudi shi Imam Maliku, ya ce la ara an ya kifa inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya du'u, shi bai ga yadda ya kamata a tsaya kabarin ma'aiki a yi addu'a ba, walakin yusallimu wa yamdi, sai dai ka je ka yi sallama ka wuce. Ai ya gaya mana kuma abin da ya fi wannan kuma a wani wajejen shi Imam Maliku. Qala ibn Abi Mulaikata, shi kuma malam dan Abi Mulaika yake cewa man ahabba an yaquma wajahan nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake so ya fuskanci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, fal yaj'al al-qindila allazi fi qiblati inda qabarin ala ra'sihi, ya zo daga arewacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo daidai irin kyallen da aka rufa kan kabarin ma'aiki, ya tsaya ya sa kabarin ma'aikin Allah a gaba, kuma ya kallo alƙibla yana addu'a. Ita Madina in ka je ta daga nan arewa, nan ne za ka kallo kudu, in ka kallo kudu nan ka kallo alƙibla kenan, nan ka kallo ka yi sallah. To ka koma daga arewa ka sako alƙibla da kabarin ma'aiki gaba, kana addu'a kana salloli. A cikin alƙibla taka akwai kabarin ma'aikin Allah a ciki, saboda ganin girman ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وقال نافع: كان ابن عمر رضي الله عنه يسلم على قبر رأيته 100 مرة وأكثر، يجيء إلى قبر فيقول: السلام على النبي صلى الله عليه وسلم، السلام على أبي بكر، السلام على أبي، ثم ينصرف. وروي ابن عمر واضعا يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر، ثم وضعها على وجهه صلى الله عليه وسلم.
Wa qala Nafi'un, Nafi da yake cewa kana bin Umar, ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yusallimu ala qabari, yana zuwa ya sallama kan kabarin ma'aikin sallama. Ra'aituhu mi'ata marratin wa aksaru, ni na ganhi ya kai so 100 yana zuwa kabarin ma'aikin Allah yana yin sallama a gare shi. Na gan shi ya fi so 100 wa aksaru, ya ce ya ma abin da ya fi so 100 na gan shi yana zuwa yayi wannan ilal qabari, yana zuwa wajen kabarin.
Fa yaqulu, yana cewa assalamu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Assalamu ala Abi Bakarin, sannan aminci ya tabbata ga Abu Bakarin. Assalamu ala, kuma ya ce aminci ya tabbata ga babana, dan gidan Sayyidina Umar ne. Summa yansarifu, sannan sai ya juya baya kuma. Wa ru'iya Ibn Umar, an dai ga shi Abdullahi dan Umar din, wadi'an yadahu ala maq'adin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ɗora hannun shi a wurin da ma'aiki yake zama, minal minbari, akan minbari, summa wada'aha ala wajhihi, sai ya ɗauko kuma hannun nashi ya shafa akan fuskar shi dan neman tabarakin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Inda ma'aiki yake zama, har ka samu daman zaka je ka sa hannunka har ka shafa a fuskarka, ai ya isa abin girma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وعن ابن قسيط والعتبي كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان المسجد حاسوا رمانة منبر التي تلي قبر بميامنهم ثم استقبلوا القبلة يدعون. وفي الموطأ من رواية يحيى بن يحيى الليثي أنه كان يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أبي بكر وعمر رضي الله عنه.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Ibn Qusay'in wal Qutbi ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban ma'aikin Allah sun kasance idza kalal masjida, idan suka keɓanta a cikin masallacin ma'aikin sallama, hasuru maratul minbarin lati talil qabara, suna ɗauko wannan yar shimfiɗar da aka yi ta jikin kabarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, bi mayaminihim, suna shafo ta da hannunsu na dama, sun mastaqbalul qiblata, sannan kuma sai su zo su kalli alƙibla, yad'u, suna yin addu'a, suna sako inda kabarin ma'aikin yake kalli alƙibla, kuma suna taɓa shi da hannunsu, suna addu'o'i, suna shafawa a fuskarsu. Wa fil muwadda'i, ya zo a cikin muwadda ta Imam Maliku, min ruwayati Yahaya bin Yahaya Allaisi, daga riwayar Yahaya dan Yahaya Allaisi, kana yake cewa kana yaqifu ala qabarin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance yana tsayawa kan kabarin ma'aikin sallama, fa yusalli ala nabi, yayi salati ga manzon Allah, wa yusalli ala Abi Bakarin, kuma ya salati ga Abubakarin wa Umar. Wa inda Ibn Qasimin, ka karanta shi.
وعند ابن قاسم والقعنبي ويدعو لأبي بكر وعمر. قال مالك في رواية ابن وهب يقول: السلام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال في المبسوط: ويسلم على أبي بكر وعمر. قال قاضي أبو الوليد الباهجي: وعندي أنه يدعو للنبي صلى الله عليه وسلم بلفظ الصلاة ولأبي بكر وعمر كما في حديث ابن عمر من كلاب صلى الله عليه وسلم.
Qala al-qadi wa inda Ibn Qasim wal Utbi, shine qala al-qadi ko Abul Walid al-Baji, ya ce wa indahu annahu yad'u lin nabi sallallahu alaihi wasallama, yana zuwa na tsallake ko wa inda Ibn Qasim wal Utubi ya ce wa yad'u li Abi Bakari, yana yin addu'a ga sayyidina Abubakar wa Umar da Umar. Qala Malikun fi riwayati Ibn Wahab, Imam Maliku ya faɗa a cikin riwayar dan Wahab, Ya ƙulu, yana cewa almusallimu wanda yake zuwa ya sallama, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya je ya riƙa cewa assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala fil mabsudi, ya faɗi wannan a cikin littafin Imam Maliku al-Mabsut. Wa yusallimu ala Abi Bakarin wa Umara, yana salati ga Abubakar da Umar. Qala al-qadi Abul Walid al-Baji, Abul Walid al-Baji yake cewa wa indi, lalle na ga a wajejen mu, annahu yad'u lin nabi, abin da ke a wajen mu mutum yayi addu'a wa ma'aiki bi lafazi salati, da lafazi na yin salati, wali Abi Bakarin wa Umara, kama ja'a fi hadisi Ibn Umara min kilabi, kamar yadda ya zo a hadisin dan Umar, duk da sabanin da ya zo. Qala Ibn Habibin, a karanta yi?
Kawai a yi da bayani yana da yawa.
Yana da yawa. To abin da ya wajaba a kanmu, yin salatin ma'aikin Allah sallallahu sallama da ziyarar kabarin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam abu ne da ya wajaba a kan mutum musulmi wanda kuma yake so ya samu Allah lami lafiya, musamman ma ya rayu a duniya ma dan amincin da yake so ya rayu a duniya, irin yadda duniya ne ta gurɓata. Wallahi salatin ma'aikin Allah sallama yakan gyara mutum, yakan mai da mutumin banza ya zama mutumin kirki in ya lazumci salatin ma'aiki, kuma musamman da kyakkyawar aniya a rai yana salatin ma'aikin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai juya shi ya zama mutum na ƙwarai, mutum na gari. Yawan yin salatin ma'aikin Allah sallama yana juya mutumin banza ya zama mutumin ƙwarai. Kuma ziyarar kabarin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam abu ne mai girman daraja, wanda duk Allah ya fuwace masa ya samu damar yin ziyarar kabarin ma'aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin shi da alkhairi. Ka ziyarci asaru na ma'aiki, ka je gidan da ma'aiki ya zauna, ka ga mumbarin da ma'aiki ya taka ya hau, ka ga inda ma'aiki yake zama, inda wahayi yake sauka, ka ga wannan gurin da zaka yawata da ƙafafuwanka, ma'aiki ya taɓa yawatawa a nan gurin, har ka tafi ka je kogunan da ma'aiki ya shiga ya zauna ya yi ibada. To kaga wannan abu ne mai girman daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki da ziyarar wannan wuri da yake mai girman daraja. Allah ya mana arziki da ziyarar jikokin ma'aikin Allah da wani ba'ari na sahabban ma'aikin Allah a Iraki, mun je mun ziyarce su. Amma muna fatan Allah ke mana arziki na ziyarar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun je inda kabarin ƴaƴayen ma'aikin yake, to ballantana kuma ka je wajen mai duka gaba ɗaya. In ka je kabarin ma'aiki, ai nan ka je ɗungurungum gaba ɗaya. Za ka ga a inda muka ziyarta a kabarin a Najaf, inda kabarin Imamu Aliyu yake, wallahi maziyarta ba sa yankewa tun daga safe har dare, kowane lokaci. Wallahi irin gawawwakin da ake kawowa suna neman tabaraki da kabarin imami, sai dai a ba su lokaci duk bayan awa 2 ko 3 da dare su zo su zagaya su yi addu'o'i a kabarin imami, sannan su ɗauka su tafi. Dama sai wanda yake wadata, wani daga garin nesa suka ɗauko da gawasu za su zo, za su je wajen jami'an masallacin. Sai ka ga akwai radda na je na iske gawa ta fi 100 an kawo ta. Sun yi tafiyayyu a motoci sun zo tabarraki. Mutum ya mutu a can garin su ko a can ƙauyen su, sai an kawo shi kabarin imami a nan gurin a sallace shi, sannan su ɗauka wasu su binne a nan gurin, wasu kuma su ɗauka sai sun koma garuruwansu don neman tabaraki. Wannan fa dan uwan annabi ne, sirikin annabi ne, sahabin annabi ne, kanan annabi ne. To ina kuma ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki da zuwa wannan guri. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Salati 10 ga Annabi sallallahu